Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya. Babi na uku. Domin shi likitan ya ɗauka Khadija ƙanwar Malam ce. Ba damuwa likita, ga ni nan zuwa insha Allah. Fita ya ba tare da ya ƙara ce musu komi ba. Gaban Khadija Malam ya duƙa ya ɗago kafaɗarta ya ce, "Ki yi haƙuri Khadija, haƙiƙa ke aka yi wa mutuwa. Domin kuwa shaƙuwarku da Inna dole ki ji hakan. Amma ki danna zuciyarki kamar yadda mu ma za mu danna tamu." Ɗago idanuwanta ta yi fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Yanzu shi kenan Malam, mun rasa baba mun rasa Inna." Ita ma sai ta ƙara fashewa da kuka har da uwar majinarta. In taƙaice muku dai, da ƙyar Malam ya lallashi Khadija ta daina kukan. Sai da suka kammala duk wani abu da ya kamata kafin Malam ya kira maƙocin shi akan ya taimaka ya zo ya ɗauki Inna asibiti. Kasancewar dare ne, ba yau za a kai ta makwancinta na gaskiya ba. Sai da safe ya sa mutane ba su samu labarin rasuwar ba. Domin a masallaci ya kamata a sanar, kuma an riga an yi sallah, sai dai gobe a wajen sallar asuba insha Allah. Ruƙayya da sauran 'yan uwanta, Malam da kanshi ya kira su ya ce idan mazajensu na nan su nemi izininsu su zo gida yanzu. Inna na son magana da su. Bai faɗa musu gaskiyar abin da ya faru ba gudun samun wata matsalar ta daban. Ya fi son idan suka zo sai su samu labari. Kamar yadda suka yi wancan zuwan, wannan ma haka suka yi shi. Su duka su ukun suka taho gidan, sai dai kowacce ka kalla ka san suna cikin damuwa ba kaɗan ba. Lokacin da aka shigo da gawar Inna, gidan ruɗewa ya da koke-koke. Yayin da maƙwabta da suka fara samun labari suka fara dira gidan. Kowacce mace da kalar shaidar halin kirki irin na Inna take shigowa gidan. Lallai an yi rashin tsohuwa mai tawakkali da tsoron Allah. Khadija abu fa ya girmama. Don lokacin da ta ga an fara cika gidan sai ga Khadija har da suman ƙarya. Sai da aka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Aisha kuwa ba ƙaramin mamakin munafuncin Khadija take ba. Tana abu kamar gaske, nan kuwa fuska biyu gare ta. A zuciyarta ta ce, a juri zuwa rafi dai, wata ran tulun zai fashe da kanshi. Kuma gaskiya dole za ta bayyana wata rana. Shigowar su Ruƙayya gidan shi ne ya ƙara hargitsa gidan da koke-koken. Saboda tun a ƙofar gida ɗaya daga cikin yaran Khadija, Bashir, da yake bai da wayo sosai, ya ce ai Inna ta rasu, Malam da su innarmu suna ta kuka. Ba su jira ya ƙarasa kai zancen ba suka ƙaraso cikin gidan. Shi ne suka tarar da Khadija ba ta daɗe da farfaɗowa ba. Da sauri Khadija ta rungume su Ruƙayya ta ce, "Ku yi haƙuri yaran albarka, mun yi rashin Inna baiwar Allah. Insha Allah tana aljanna, insha Allah sai ta haɗu da rahamar Ubangiji. Ku yi ta addu'a ku daina zubar da hawayen. Kun gani ma na daina, kar mu ja mata azabar kukan da muke yi." Ɗaukacin al'ummar da ke gidan ba ƙaramin tausayi Khadija ta ba su ba. Wasu na faɗin ai ita aka yi wa mutuwa, tana son surukarta kamar mahaifiyar da ta haife ta. Wasu kuma su ce ai shaƙuwar da ke tsakaninsu dole ne ma ta dinga suma don ma ba ta bi ta ba. Haka dai mutane suka dinga surutai. Yayin da Aisha ta zuba wa kowa ido tana gani har nuna ta ake yi ana faɗin surukarta ta rasu amma ko kukan ma ta ƙi yi saboda tsabar baƙin hali. Da yake ba su san ta ji ba, sai dai suka ji amsarta tana faɗin, wasu ma kukan ba don Allah suke yi ba, suna yi ne kawai don wata manufa tasu. Sannan idan zan yi kuka ba dole sai kun sani ba. Gidan mutuwar ma ba za a daina gulma ba, Allah dai ya raba mu da baƙin halin munafunci. Cikin masu maganar babu wacce ta tanka wa Aisha, saboda sun san su suka tsokane ta. Don haka ba su da bakin magana, dole sai dai shirin. A ɗakin Inna aka yi mata wanka aka shirya ta domin da gari ya waye sallah za a yi mata a tafi da ita inda kowa zai tafi, sai dai jiran lokaci. Cikin tsofin da suka yi mata wankan ne suka ce to a samu wanda zai kwana da gawar, saboda bai kamata a ce za a bar gawa ita kaɗai a ɗaki ba. Kafin wani ya yi magana Khadija ta yi caraf ta ce, "Zan iya kwana da Inna domin ina so na ƙarasa samun ladata. Idan ban kwana da Inna ba ai ban nuna mata soyayya ba. Ko da kowa zai guji Inna ni ba zan taɓa gudunta ba, saboda ta yi mana dukkan wani gata da sutura wacce ba kowa zai iya yi maka ita ba." Ta ƙarasa zancen tana fyace majina. Jinjina kai aka shiga yi, domin gamsuwa da abin da ta faɗa. Malam ya ce, "Anya Khadija za ki iya kwana da gawa kuwa? Abin da ba ki taɓa ba?" "Zan iya Malam, insha Allah zan iya. Inna mahaifiya take a gurina, idan ban kwana da ita ba su Ruƙayya kake tunanin zan bari?" To shi kenan, tunda ta ce za ta iya kwana da ita babu damuwa.
Zuwa anjima sai ta je kafin safen. Allah ya ji ƙanta ya yafe mata zunubanta da namu baki ɗaya. Kuma Allah ya kyautata mutuwar mu bayan tasu. Su kam ai tasu ta yi kyau, ka mutu Alhamis a binne ka Juma'a, ai alhamdulillahi. Daga haka kowa ya kama gaban shi, masu tafiya gida na yi, masu niyyar kwana irin su Ruƙayya suna yi. Yayin da Khadija take shirin zuwa kwana da gawar Inna. Kasancewar yaran Khadija huɗu mata, uku maza ne, yayin da na Aisha suke biyu mata namiji ɗaya. To tun da Sani yana da ɗaki a ƙofar gidansu inda yake kwana, hakan ya sa duka mazan su huɗun suka nufi ɗakin Sani bisa umarnin Malam. Duk da dai a cikinsu akwai wanda Khadija ba ta daɗe da yaye shi ba, Ishaƙa shi ne ƙaramin cikin yaran nata. Sani shi ne babba, duka gidan yaron yana da hankali da natsuwa. Kaf garin nan ana yi mashi shaidar halin ƙwarai, inda wasu suke cewa ai iyayen shi ya biyo. Hakan ya sa yake da mutane ko ta ina. To ba shi kaɗai ke kwana ɗakin ba, akwai abokin shi Lurwanu da suke kwana tare. Amma yau sai ya ba shi haƙuri akan zai kwana da ƙannen shi saboda a samu isassun wajen kwana a cikin gidan. Ɗakin Aisha kuma duka matan can suka nufa, yayin da ɗakin Khadija aka bar su Ruƙayya da zugarsu. Yayin da su Hajiya Babba wato Khadija aka nufi ɗakin Inna. A lokacin da dare ya raba, misalin ƙarfe 2n dare, Khadija na gani da irin shigar da ta yi ranar da ta kama kurwar Inna, tana zagaye gawar tana wasu irin surutai. Yayin da a can ɗakin ta kuma su Ruƙayya na bacci suka fara jin magana a cikin ɗakin, ba tare da sun ga wa ke maganar ba. Hafsa ita ce dama ba ta cika tsoro ba, don haka ita ce ta buɗe ɗakin domin ganin ko a waje ne suke jin maganar. Sai dai, ko da ta fito daga ɗakin sai ta ga gidan baki ɗaya ya koma rabi ruwa rabi kuma jini. Sannan babu ɗakunan su Inna, babu komi a gidan sai wannan ɗakin da suke ciki. A guje ta koma ɗaki tana haki, su Rukayya da suke jiran shigowarta, a guje suka miƙe kowacce tana neman maɓuya, domin a tunaninsu wani abu ne ya biyo ta. Yaya Ruƙayya, wallahi gidan nan tsafi ake yi, ku zo mu je ku gani abin da idanuwana suka gane mani. Ruƙayya ta ce, Hafsa, ki raba kanki. Kin je kin gano mugun abin shi ne za ki ja mu mu je? Ban zuwa, haka kawai na ja wa kaina mafarkin dare. Yaya, don Allah ku zo mu je ku gani, don Allah. Zainab ta ce, Hafsa, wallahi ni ma nan a tsorace nake, ki zo mu kwanta kawai kafin gari ya waye. Mu ga abin da zai samu gidan. Duk yadda Hafsa ta so su fito, ƙin fitowa suka yi. Kasancewar kuma sun daina jin wannan surutun ya sa kowacce ta yi addu'a ta kwanta cike da fargaba a zuciyoyinsu. A lokacin da Hafsa ta fito daga ɗaki, ashe daidai lokacin Aisha ta fito kuma ta ga abin da Hafsa ta gani. Don ta ɗan jima a wajen, ganin ta koma ɗaki ba ta ƙara fitowa ba ya sa ita ma ta koma ɗakin cike da al'ajabin wannan abu da ya faru. Domin ba ta taɓa cin karo da hakan ba, duk da kuwa ta saba fitowa da dare ba ta taɓa gani ba. Da wannan fargabar ita ma ta kwana da kuma ƙara ɗora zarginta a kan kishiyar tata. Domin dukkan wasu alamomi sun fara bayyana wanda za su tabbatar da cewa lallai ita ma ta ɗauki gadon gidan nasu, wato maita. Bari mu ɗan koma baya kaɗan mu ji tarihin iyalan Malam kaɗan. Khadija ita ce uwar gidan Malam kamar yadda kuka ji a baya. A gidansu su shida ne, ita ce ta ƙarshe wato auta. Kuma su biyu ne mata, maza huɗu. Tana da yayarta da ke aure Kuceri nan kusa da wanzamai ɗin. Sai kuma yayunta maza da suke zaune a nan gidan tare da iyalansu. Khadija ta taso da tsananin biyayya da kawaici, zahiri tana da mutunci sosai. Da wuya ka ga tana wani shirme wanda bai kamata ba. Sai dai duk da wannan natsuwar tata, hakan bai hana mazan garin surutu a kanta ba. Kasancewar ana zargin gidan nasu da maita tun lokacin da mahaifinsu yana da rai. Aka ce maye ne shi da matar shi, kuma yaran shi ma suka taso suna maitar. Wannan ya sa Khadija ba ta da mashinshini a garin. Babu wanda ya taɓa zuwa wajenta da sunan zance. Dama yayarta auren haɗi aka yi musu da mijinta. Inna mahaifiyar su Malam ƙawar babarsu Khadija ce, to tana yawan zuwa gidan. Kuma tana ganin Khadija da irin tarbiyyarta. Hakan ya sa ta yanke shawarar nema wa yaronta Ibrahim aurenta. Ba tare da ɓata lokaci ba aka sha bikinsu, kowa yana ta son barka. Masu hassada kuma suna yi. To wannan halaccin da Inna ta yi wa Khadija shi ya sa a kullum take matuƙar kyautata mata. Khadija ba ta daɗe da fara maita ba, don ko shekara guda ba ta yi ba. Zuwa gaba za mu ji yadda ta fara da kuma wanda ya ba ta.
Aisha sun haɗu da Malam a gona ya je duba gonar shi da yake a lokacin aikin gona ne. Su kuma su Aisha sun je dakan waken suya. To a can suka haɗu har soyayya ta shiga shi ma ba a jima ba aka yi aurensu. Lokacin Khadija na da yara biyar. Tun kafin Aisha ta shigo gidan ake cewa ta je da maganin mayu domin kuwa kishiyarta duk zuri'arsu mayu ne. Aisha ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ta zo da su. Sai dai duk ta yi amfani da su amma ba ta ga wani abu da zai nuna cewa Khadija mayya ba ce. Kasancewar lokacin ba ta fara maitar ba. Hakan ya sa ta zubar da su ta kama abokiyar zamanta suna zaune lafiya. Ranar da ta fara zargin Khadija biki ta je ta ji ana labarin ai kishiyarta ta je biki ta kama wani yaro. Da aka gane ta aka sa ta tsallaka shi sai ga shi yaro ya tashi. Ai kuwa tun daga nan ta fara bin diddigin Khadija ɗin domin gano gaskiyar al'amarin, wanda zuwa yanzu ta tabbatar da zarginta. Sai dai ba za ta faɗa wa kowa ba, tana so a kama ta dumu-dumu. Yawwa, a nan sai ta yi bayanin abin da ta sani dangane da hakan. Mu koma labarin. Ɗakin Inna na leƙa domin ganin Khadija ta gama surƙullenta, sai dai ga mamaki na ban ga gawar Inna a ɗakin ba. Duk iya leƙena ban leƙo ta ba. Amma Khadija tana zaune da wannan ƙwarya gabanta ta duƙar da kai kamar mai sujuda. Kusan minti 10 na fara jin Khadija na dariya tana faɗin, "Na gode Dodo, da wannan matsayin da na fara samu. Sai dai ina da wata buƙata. Ina so a ɗan ƙara mana lokaci kafin na fara kawo jinin yaran mijina, saboda gudun zargin mutane a kaina." Ba na jin maganar ɗayan ɓangaren, amma ga dukkan alamu an yarje ma buƙatar tata. Tashi ta yi ta maida ƙwaryar nan ƙarƙashin gadon Inna, kafin daga bisani na ga ta fara jawo wani abu. Ashe gawar Inna ce, tsabar masifa aka saka ƙarƙashin gadon. Ku duba nauyin gawa fa, amma Khadija jawo ta take da iya ƙarfinta sai nishi take yi. Sai da ta gyara gawar kamar yadda aka ajiye ta kafin ta koma ta kwanta a kan gadon. Sai mu ce asuba ta gari Khadija mayya. Washegari kamar yadda addini ya faɗa aka yi sallar gawar Inna aka kai ta makwancinta na gaskiya. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta ya yafe mata da dukkan musulmai. Wato idan kuka ga halin da Khadija ta shiga ciki na tashin hankali, ko su Ruƙayya ba su shige shi ba. Duk wanda ya shigo sai ya fara yi wa Khadija gaisuwa da ba ta haƙuri kafin a yi wa su Ruƙayya, domin kowa cewa yake ita aka yi wa mutuwa. Bayan addu'ar uku, zuwa lokacin mutuwar Inna ta fara bin jiki, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Malam ne ya tara 'yan uwan shi ya yi musu nasiha mai ratsa jiki, wacce har sai da ta saka su kuka. Daga ƙarshe ya ce kowacce ta haɗa kan iyalinta ta koma gidan mijinta, tunda zaman ba zai sa Inna ta dawo ba. Haka suka tattara ya nasu ya nasu suka tafi gidajen mazajensu, cike da kewar mahaifiyar tasu. Khadija da Aisha fa zamansu lafiya ƙalau ba su samun saɓani. Banda wannan kishin na Aisha da kuma abin da Khadija take aikatawa. Amma banda haka da wuya ka ji suna wata rigima. Shi ma Malam shagon shi ya koma ya ci gaba da kasuwancin shi. Sai dai lokaci-lokaci yakan tuna Inna da irin addu'o'in da take mashi duk lokacin da zai tafi shagon. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau kimanin wata 4 kenan da rasuwar Inna. Zuwa lokacin waɗanda ba makusantanta ba ma har sun fara mantawa. Aisha ce ta fito daga ɗakinta da sauri ta nufi bakin magudana ta fara sheƙa amai. Sai da ta amayar da dukkan abincin da ta ci da rana. Khadija ce ta fito daga ɗakinta jin kamar kakarin amai. Sai kuwa ta yi tozali da Aisha. Da hanzari ta ƙarasa wajenta ta ce, "Lafiya, me ya same ki? Ungo ɗauraye bakin." A galabaice Aisha ta ɗauraye bakinta tana ƙoƙarin tashi Khadija ta kama ta. "Ba ki da lafiya ne?" Khadija ta ƙara jefa mata tambayar. "Wallahi maman yara tun da na tashi nake jin tashin zuciyar nan. Sai yanzu kuma ga amai ga ciwon kai da nake ji sosai." "Ayya sannu Allah ya sawwaƙe. Bari malam ya zo sai a je asibiti idan wannan ba zancen kemis ba ne." Sai da ta kai ta har ɗakinta kafin ta fito ta nufi ɗakinta. Sai dai tun da ta shiga take zirga-zirga ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kar dai yarinyar nan ciki gare ta. Ai kuwa idan har ciki ne dole ta ba da jinin shi wa dodo. Don wallahi ta ɗau alwashin ba za ta ƙara haihuwa da mijinta ba. Waɗannan uku ɗin ma dai don sun zo lokacin da bata fara maitar ba ne. Da wannan ƙudurin nata ta fito ta kama ayyukan gidan.
Kasancewar ita ke da aiki, babbar yarinyarta ta kira mai suna Zuwaira, domin ta kai mata niƙan garin tuwo. Zuwaira ita ce babba mace a cikin gidan, duka shekararta 14. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.